والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ومسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan safiya, kuma muna roƙonsa dukkan albarkar da ke cikinta. A ci gaba da karatunmu na littafin al-muqaddimatul izziya lil jama'ati al-azhariyya, wato littafin izziya na malam Abul Hasan Ali ibn Muhammad al-Manufi al-Shazili al-Maliki. A za mu tashi inda yake cewa wa idza waqa fil ma'i qalil, ko haka ne? Sai har yanzu yana magana akan ruwa mai tsarki da wanne ne mara tsarki. Yace wa idza waqa'a fil ma'i qalil ka aniyati al-wudu'i lil mutawaddi'i wa aniyati al-ghusli lil mughtasili najasatun. Wa idza waqa'a najasatun fil ma'i qalil, idan wata najasa ta auka fil ma'il qalili, a ruwan da yake kaɗan, ruwan da yake kaɗan, sai kawo misalinsa, ya ce ka aniyatil wudu'i, kaman mazubin da ake alwala da shi, ƙoƙo ne ko wata roba ce ko buta aka batta a buɗe, najasa ta faɗa ciki, lil mutawaddi'i, ga wanda zai alwala, wa aniyatil ghusli, ko bahon wanka ko bokitin wanka ga mai yin wanka, shine lil mubtasili. Idan najasa ta auka, walam tughayyirhu, sai kuma bata canza shi ba. Najasa ta fada, ka aje ruwanka zaka yi alwala, ka ɗebo misali buta ce sai a buɗe take, to ko yaro ya diga fitsari a ciki, ko kuma ba buta ba ce ma, wani bazubin ne dai amma a buɗe, sai najasa ta fada, kowace iri in dai sunansa najasa, sai ta fada ciki, amma kuma bata canza ruwan ba. Mun yi magana a baya akan ruwa idan ya canza, ko launinsa ya canza, ko ɗanɗanansa, ko warinsa. Idan shi abin mai tsarki ne asalinsa, to ruwan ya zama mai tsarki a ƙashin kansa, amma ba za a yi amfani da shi wajen tsarkake wani abu ba, ma'ana ba a alwala da shi, ba a wanka da shi na janaba. Idan kuma abin mai najasa ne ya jirkita ruwan, to shi kuma ba za a yi amfani da shi ba, la a wancan ko a sha ko a yi alwala da shi, duk ba zai yi ba. Ai mun ji wannan. Wannan kuma ruwa ne kaɗan, ba shi da yawa, aka aje domin a yi alwala, sai najasa ta auka ciki, amma ba ta jirkita shi ba, ba ta canza masa kala ba, amma kana ganin kai ka ga ruwan, kana sane ma ka ga lokacin da ko fitsari ya faɗa ciki, ɗigo ɗaya na fitsari, kaga ɗigo ɗaya na fitsari ba zai canza ruwan alwala ba. Yawwa, makamancin wannan, ko kuma ruwan wanka shi ma irin wannan, ka aje ruwanka a bokiti, an kai ma ruwa a bokiti ban ɗaki, kafin ka je sai yaro ya fitsari a ciki, ko kuma kai garin wani abu dai fitsari ya faɗa ciki, ko makamancin wannan, ko fitsarin ko wani abu, najasa dai gashi ta shiga ciki, amma kuma ruwan gashi inda wani zai zo wanda ba kai ba, ba shi da ilimin abun, to bai san najasan nan ta faɗa ba, kai ne kawai ka sani. Saboda me? Saboda bai canza shi ba. Sai ce fa innahu yasihhu at-tathiru bihi. To wannan ruwa tunda bai canza ba, ya inganta a yi tsarki da shi. Gashi ka san cewa fitsari ɗigo ya fada ciki. Mun fahimci abin? Yawwa. Yace yasihhu at-tathiru bihi lakin yukrahu, sai dai kuma makruhi ne ai wannan alwala da shi ko wanka da shi din. Yaushe? A inda wujudi ko lakin yukrahu idza wujida ghayruhu. Makaruhi ne ai amfani da wannan ruwan idan akwai wani ruwan. Misali, kai da ka san wannan ruwa na bokitin nan fitsari ya diga a ciki, to ga wani ruwan can a famfo lafiya lau, in akwai za ka ɗebo ka kawo, to makaruhi ne ka yi amfani da wannan, sai ka aje wannan a yi wani abin da shi, a ɗauka aje a yi Abin nan bayan ban ruwa ko fulawa ko makamancinsa, kai kuma ka ɗebo wani ruwan a famfo sai ka zo kai wannan wanka da shi ko kai alwala da shi. Saboda me? Wannan ɗin makruhi ne a amfani da shi idan akwai wani. To a sai ce ya ce idza wujida ghayruhu, sai ce wal ma'ul musta'mal. To kafin mu je kan wannan, nan malam ya gina wannan hukunci ne na karhanci tare da sihhatul wudu'i ko al-ghusl, ma'ana makruhi ne tare da cewa ya inganta a yi amfani da shi. Asalin wannan matsalar akwai saɓani a kanta tsakanin malamai na mazhabar malikiya a cikinsu da kuma mazhabar da ba malikiya ɗin ba. A wurin mazhabar malikiya mun ji wannan shine ra'ayi, makruhi ne a yi amfani da ruwa irin wannan da aka tabbatar da najasa ta auka ciki amma bata canza shi ba, in babu wani ruwan. A in akwai wani ruwan shine makaruhi, in ko babu to ba komai, kawai ka je ka yi amfani da shi. A mazhabar shafi'iyya da hanbaliya, dogaro dukansu dalilin da yasa suka saba wani hadisi ne Imam Malik bai ɗauki aiki da shi ba, su kuma shafi'iyya da hanbaliya sun ɗauki aiki da shi. Wani hadisi ne? Hadisin idza kana al-ma'u qullatayn fa akthara fala yahmilu al-khabath. In ruwa ya kasance tulu biyu, wasu na cewa, zan zo magana akan mai ake nufi da wannan qullatayn din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ruwa yawansa ya kai tulu biyu to ba zai ɗauki najasa ba, ba zai ɗauki najasa ba. A wata riwayan la yanjisu, baya zama najasa inda ya zama wato yawansa ya kai haka. To malaman shafi'iyya da hanbaliya suka yi aiki da wannan hadisi, sai suka ce to idan kuwa ruwa ya kai wannan yawan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai ɗauki najasa ba, ma'ana ko najasa ta faɗa cikinsa ba komai, ashe kenan na ƙasa da shi abin da bai kai wannan adadin ba, wannan yawan ba na ruwa, in najasa ta faɗa za ta ɓata shi. Kun fahimci wannan abin? Haka suka hango matsalar. To tambayar ita ce menene ƙullace ne? Malamai sun saba, wasu su ce abin da ake nufi da ƙullace ne ana abin nan tasniya ne na ƙulla guda ɗaya. Ƙulla ana fassara shi haka da Hausar mu ce masa tulu, amma a wurin su Larabawa ba da tulu haka suke fassara shi ba. Wasu suna cewa suna lissafa shi ne da adadin abin da yake ɗauka, su ce khamsu qirabin, khamsu qirabin, wasu su ce sittu qirabin, wasu su ce sab'u qirabin. Qirab jam'un qirba ne, qirba ita ce salka. Salka wani ɗan ƙaramin buhu ne na fata da ake yin sa da asalin kirgi don a riƙa aje ruwa ga matafiyi, sai a yarfa shi a bayan ragumin ana tafiya. To yakan ci, wani ma yakan ci bokiti guda. To suka ce abin da ake nufi da wannan ƙulla shine abin da ya kai khamsu qirabin, wannan irin abin nan salka salka har guda biyar, wasu su ce guda shida. Ina fara muna fahimtar abin. Yawwa, wasu malaman kuma suka ce asalin abin da ake ɗauka ƙulla shine duk abin ko ƙullatai ne duk ruwan da ya kai 500 ritilin, ritili 500. A yanzu idan aka auna ritili 500, wani malamin mu da ya koya mana wannan, da ya mana wannan darasi a wannan hadisin yake cewa abin da malamai za su kimanta shi a zamanin yanzu, ya ce kamar tankin ruwa ne mai mita 1 faɗinsa, mita 1 tsawonsa, mita 1 zurfinsa. Kaga ku duk tankin ruwa in ya zama mita 1, kaga zai ci maka galan wajen nawa? Mun fahimci wani zai ci adadin abu lita da yawa zai ci. Yawwa, shi yasa suka ce zai ci kamar lita 1000, zai ci kamar lita 1000 kowace mita ɗaya. In dai tanki kana da shi ƙarami da zai ci, zai ɗaukan maka wannan faɗin, to zai ci kamar wannan lita. Suka ce to wannan shine kullace ne, kamar tanki ne irin abin da muke ce ko safastan ko kuma wanda ake dora a saman nan. Yawa, in dai ya kai wannan girman to shi ake nufi da kullace. To duk ruwan da ya da irin wannan ya kai wannan adadin, Ko yawan, sai kuma najasa yar kaɗan ta faɗa ciki wadda ba za ta jirkita shi ba, to ruwan nan za a yi amfani da shi. Mun fahimci abin? Amma idan bai kai wannan ba, ƙasa yake da haka, kamar bokitin ka na wanka da makamancin wannan, to a gun malaman mazhabar Shafi'iyya da Hanbaliya suka ce tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana kullata ni, wannan ruwan kuma bai kai kullata ni ba, to ba za a yi amfani da shi ba kwata kwata, ya zama najasa, sawa'un ya canza shi ko bai canza shi. Kun fahimci wannan? Saboda wannan hadisi. Al-Imam Malik shi cewa yayi wannan hadisin ba zai aiki da shi ba saboda maganar kul dama dai asali akwai saɓani, wasu sun inganta hadisin, wasu za'afa, amma ingantaccen hadisi a kaulin malamai mafi yawa. To amma shi abin da malam Imam Malik ya hango cewa wannan maganar kullata ni ba abu ne zabtinsa ba kowa zai iya yi ba. Me zabtin? Ba kowa zai iya gaya maka kulla nawa millita nawa take ci, yanzu ina za a samu kulla, wani ma bai sani ba. Dan sun yi saɓani ita kanta kullar wace tulun da ake nufi, wasu ce kulla bi qilalil Iraqi, na mutanen Iraki. Amma abin da ya zo a sharhin malamai da yawa shine kulla ta mutanen Hajar, wani gari ne a Yaman, su tulun su babba ne da kyar ake ɗaukar sa. Suka ce to wannan in aka hada guda biyu shine kulla, a shine kulla sai ne duk ruwan da ya kai wannan yawan, to in najasa ta fada cikin sa ma ba komai. Amma wanda bai kai shi ba, in najasa ta fada cikin sa, to ko ta canza ko bata canza shi ba, me za a yi? Ba za a yi amfani da shi. Kasancewar Imam Malik bai ɗauki wannan hadisin ya aiki da shi ba ta ɓangaren cewa ya ce kullan nan ba kowa zai iya fahimtar me da ita ba, don haka ba zai ɗora hukuncin a kansa ba, sai ya ce makaruhi ne ko da ruwanka bai kai kulla ta yi ba, in ya najasa ta faɗa ciki bata canza shi ba, to makaruhi ne inda wani, in babu wani ku kai amfani da kayan. Mun fahimci matsalar, wannan shine asalinta. Yau
Kuma nasa ya fi sauƙi.
na?
Kuma nasa hukuncin ya fi sauƙi.
Eh, in ana zancen sauƙi ba, in kana zancen sauƙi na Malik ya fi sauƙi, in kana zancen kuma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to. Wa alaikum salam. Eh, shi ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan Bi'r Buda'a, sunanta kenan Bi'r Buda'a. A ita kasancewar a rijiya ce, rijiya kuma mabubbugan ruwa ce, duk inda dama ruwa yake bubbugowa, to duk abin da ke cikinsa ba a lura da shi. Yauwa, dama ita wannan rijiyar har ma suna ba da labarin ana jefa abubuwa a cikinta, amma kuma bata canza wannan ruwa da ke fitowa ba. Da haka tunda bata canza shi ba, dama ita ba magana ta ake nan, ana zancen idan ruwa ko ya canza, wato saboda wani abu da ya fada ciki, ko kuma bai canza ba. Yau to wannan in ana zancen kaɗan ne, can ko ai ga asalin ruwa ake zance. Yawa, ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi cewa innal ma'a la yanjusu, lokacin da aka tambaye shi ya wannan rijiya ga abin da yake aukuwa kuma dangane da ita, har mata ma suke jefa abun kayan hailarsu a ciki, amma kuma ruwan nan bai canza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ruwa baya zama najasa, za ka yi amfani da shi. Wannan dai shine. Don haka matsalar dai doguwa ce, saɓani haka tsakanin malamai ba abin da zaka warware shi lokaci guda ba ne, amma wannan ƙauli ne, wancan kuma ƙauli ne, kuma asalin abin da yasa suka saba na kawo mana shine maganar wannan hadisi na kullace. Wasu sun aiki da shi, wasu ba su yi aiki da shi. Daga cikin wanda ba su yi aiki da shi ba akwai Imam Malik ibn Anas rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. To sai matsala ta gaba mu yi ta ko sai mu kare fasalin, la'alla shi ne zai zama kusa da ko darasinmu na ƙarshe. Ramadan ya mazo, za a fara wasu darussan da suke da alaƙa da Ramadan insha Allah. A ya ce wal ma'ul musta'malu fil wudu'i wal ghusli tahurun. Ruwan da aka yi amfani da shi wajen alwala ko wanka, to shi ma mai tsarki ne. Yukrahu at-tathiru bihi ma'a wujudi ghairihi, shi ma makruhi ne a yi amfani da shi wajen alwala ko wankan janaba idan akwai wani ruwan wanda ba shi ba. To, in tambayar a nan shine me ake nufi da alma'ul musta'mal? Yanzu na tambaye ku, wanne ne ruwa da aka yi amfani da shi, me ake nufi da shi? Mun san karatu dai a zaure haka ake fassara mana wannan ruwan da aka yi amfani da shi a wajen alwala ko tsarki, makruhi ne a yi amfani da shi idan akwai wani, in kuma babu wani to ya inganta a yi amfani da shi.
Me ruwan da aka yi amfani da shi, ya sura sa take?
Shi ne wanda kamar kai alwala aka rage.
Aka yi alwala aka rage. Misali kana da ruwa a buta ko kuwa ruwa a kwano, ko yau sai ka aje shi kana tsoma hannunka kana wankewa a waje, ta haka gama alwala kuma ga wani ya rage.
Kamar misali a kwano. Da wani ya rage.
To duk kun yadda haka ne?
Ko wanka.
Ko kuma ruwan baho, kamar misali baho da ake wanka cikin ai wanka cikin mutum ya wanka zai ya bari.
Eh. Ya wanka a cikin bahon ko kuwa ya riƙa ɗebowa yana yin wanka a waje?
Ko ya wanka cikin baho.
Ya shiga cikin bahon.
Ya rinka ɗebo.
Na'am. To magana ta ita ce ita wannan da kuka yi dariya.
Na'am.
Asalin zancen ba wai idan ka aje ruwa misali gashi kana amfani da shi a kwano, sai ka sa bayan ka wanke hannunka, ai dama za ka kamfata ne haka ko, sai ka wanke hannunka kafin ka tsoma shi. Kaga lokacin za ka tsoma hannunka a ciki, ai hannunka da tsarki, ba ka tsoron cewa ruwa ya ɓaci. Kana ɗebowa kana wankewa, kana ɗebowa kana kurkura baki, ka yi wanke fuska, ka wanke hannu, ka shafa kai da kunne, ka wanke kafa, ba ka gama alwala ba. Wannan ruwa ba sunansa ruwa almusta'mal. Yawwa, ruwa ne da aka yi alwala aka bar wani, shi ma ruwa ne a ƙashin kansa, ba abin da ya same shi, ba shi ake nufi da wanda aka yi alwala da shi ba. Wanda aka yi alwala da shi ɗin nan shine wanda ko ma ne ba mu misali, ka aje ba wanda zaka je ka wanke ƙazantar ka a gefe, misali wanda zai wankan janaba, sai ya wanke duk ƙazantar daga jikinsa, ba komai na ƙazanta, sai ya tsindima jikinsa a babban baho, sai ya ƙarasa wankan a ciki, sai ya fito. Wannan ruwa da ya bari ya wanke gaɓuɓɓan jikinsa da shi, wannan shine alma'ul musta'mal. Ko kuma idan misali ana wahalar ruwa, sai mutum ya zo zai alwala, sai ya aje bokiti a ƙasan inda zai alwala, yana wanke hannunsa, ruwan yana taruwa a cikin bokiti, ya wanke fuska, ruwan ma yana zubowa a cikin bokiti, ya wanke hannu, ruwan na zubowa a cikin bokitin, har ya gama sai ya zama ga guntun ruwa nan a cikin bokiti wanda ya taru sakamakon bin gaɓuɓɓansa. To wannan shi ake nufi da ruwan da aka yi amfani da shi a wajen alwala. Mun fahimci abu? Yawwa. To malamai suka ce wannan ruwan za a yi amfani da shi ko ba za a yi amfani da shi ba? Ganin cewa ya bi jikin gabar wani, wannan shine abin lura da har aka kira shi da sunan musta'mal. In wancan ne ko wanda yake guntu, kamar ruwanka ne na cikin buta, yana cikin buta kana zubowa, me ya taba shi da har za a yi saɓani akan sa? Ba shi da wani rikici, wannan ba sunansa musta'mal. Domin in aka ce wanda aka yi amfani da shi ne, ai shi ba a yi amfani da shi ba. Haka ne ko ba ka ba? Baka zo kansa ba, ka yi amfani da dan uwansa da yake jikinsa, da ka gama ɗebo na saman kai amfani, wani ne guntun ruwa ne da kai alwala da shi, amma ba shine musta'mal ba. Wanda ake nufi da musta'mal shine wanda ya bi jikin gaɓuɓɓanka har ya zuba a wani wuri aka tara shi. Da fata an gane. Yawwa, me ya kawo saɓani? Saboda akan yi ƙarancin ruwa a baya, kuma sai mutum ya zo ya rasa yadda zai yi, ba wani ruwan sai wannan da wani ya wanke jikinsa da shi. Za ka yi alwala da shi kai ma ko ba za ka yi ba? Asalinsa shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kada a yi alwala bi fadli mar'ati. A kun karanta wannan abu Bulugul Marami. Idan mace ta yi wanka ko ta yi alwala da wani ruwa wanda ya taɓa ɓangarorin jikinta ya taru kuma a cikin babu, za a yi wanka da shi ko ba za a yi ba? To akwai wani hadisin sabaninsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala yayi wanka bi fadli Maimuna, da guntun ruwan da Maimuna matarsa ta amfani, har ta ce wannan ruwan fa na yi wankan janaba ta shi. Sai ce ai janabar ba a ruwan take ba, don haka ba komai. Wannan ya nuna za a iya amfani da irin wannan ruwa. To a kansa ne yake magana wannan ruwan da wani ya wanke gaɓuɓɓansa suka zubo ƙasa, ko kuma kai suka zubo a wani mazubi aka tara shi, shine alma'ul musta'mal. Da fatan mun gane. Yau to wannan ruwan a yadda mazhaba yake a mazhabar Malikiya shine ruwa ne shi kansa mai tsarki kuma za a iya tsarki da shi. Haka ya faɗa ko tsahurun, sai ce yukrahu at-tathiru bihi, amma makaruhi ne ai amfani da wannan ruwan ma'a wujudi ghairihi, idan akwai wani ruwan wanda ba shi ba. In ga wani wanda ba a yi alwalar da shi ba, ba a yi wankan da shi ba, ɗauki kai amfani da shi, wannan makaruhi ne kai amfani da shi. In ko babu wani, to kai amfani da wancan, babu laifi, babu matsala. Amma fa wannan ana zancen ruwan da aka yi alwala da shi wajen mai alwala ko wankan janaba.
Kuna fahimtar abin? Matsalar wurin uku ne yau za mu ci. Ga na biyu mun gama. Na ƙarshe sai ce wa fil musta'mali fi ghairihi, amma dangane da ruwan da aka yi amfani da shi ba a wannan ba, wannan mai wannan ba alwala ba, ba wankan janaba ba. Sai ce kal musta'mali fi tabarrudi, kamar ruwan da aka yi amfani da shi wajen a wanka na sanyaya jiki, wankan da zaka yi don ka ji jikinka da yayi daɗi, ma'ana wankan jin daɗi da zaka yi ka samu sanyi a jikinka shine at-tabarrud, daga bar shine sanyi. Yawwa, tabarrud shine ka samu ka yi amfani da ruwa don ka wanke jikinka ji sanyi sanyi in ana zafi. To wannan ruwan da ka yi amfani da shi ka yi wanka don ka ji sanyi a jikinka, wanda ba ka irin wanda ba ka yi amfani da sabulu ba kenan, kawai ka wanke jikinka kuma sai ka tara ruwan ko ka shiga baho ka tsoma jikinka ka yi wanka ka fito ga guntun ruwan kuma me za a yi? Sai ce wa ghuslil jumu'ati, da kuma wankan juma'a. Wankan juma'a saboda abun Imam Malik sunna ne ba wajibi ba, shi yasa ya kawo shi a nan. Yace qaulani, to kai amfani da wannan ruwan wajen alwala ko wankan janaba akwai maganganu guda biyu a mazhabar Malikiya. Wasu suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba, bil karahati wa adamiha. Wasu suka ce makaruhi ne, wasu suka ce a ba makaruhi, kawai kai amfani da shi, da wancan da aka yi amfani da shi a wajen alwala da wanda aka yi amfani da shi a wajen wankan jin sanyi duk ɗaya ne a gun wasu. Wasu kuma suka ce a makaruhi ne, sawa'un a wancan hali in akwai wani ko babu wani. Kaga ma'anan a nan zancen su shine ko da babu wani nan makaruhi. Wasu kuma suka ce in akwai wani to shine karhancin yake zuwa. Ina fata dai kun fahimci waɗannan matsaloli. Mu dan rere su mu maimaita mu ji. Na farko, ruwa ɗan kaɗan wanda najasa ta faɗa ciki amma bata canza shi ba, me aka ce? Ya halatta a yi amfani da shi wajen alwala ko wanka idan babu wani. In akwai wani makaruhi. Malamai suka ce dama me yasa aka ce masa makaruhi ne? Saboda malamai suna ganin matsala ce akwai saɓani, kuma tun da akwai saɓani wasu sun ce eh, wasu sun ce a'a, sannan kuma ga wani abu kai kana da yaƙinin najasa ta faɗa ciki, to makaruhi ne kai amfani da shi kana sanar da cewa akwai najasa. Sannan me yasa suka ce makaruhi ba haram ba? Saboda akwai saɓani, masabar Shafi'iyya da Hanbaliya sun halatta za a yi amfani da. Idan da ba wancan hadisin kullata ne da haram ma za a ce gaba ɗaya. Kun fahimci abin ko? Yawwa, da fatan mun gane. Shi yasa aka tsaya kan magana karhanci. To wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, ruwan da aka yi amfani da shi wajen alwala ko wankan janaba wanda aka wanke gaɓuɓɓa sannan ya zubo ya haɗu a wani wuri, wannan ruwa makaruhi ne kai amfani da shi a alwala ko a wankan janaba in akwai wani. In babu wani babu karhanci. Amma matsala ta uku, in ruwan an yi amfani da shi ne ba a alwala ba, ba a wankan janaba ba, kamar wanda ya wanke jikinsa domin jin sanyi, ya sa sanyi a jikinsa, sai ruwan ya taru a wani boki a wani wuri ko a bokiti ko baho ne ya tsoma jikinsa ya fita, to shi kuma wannan akwai magana guda biyu daga malaman mazhabar Malikiya. Wasu suka ce makaruhi ne, wasu suka ce ba makaruhi ne. Ina jin insha Allah waɗannan abubuwan mun fahimce su, to sai mu bashi haka insha Allah. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a abin da muke karantawa, ya ƙara mana ilimi, ilimi kuma mai amfani. A sai mu saurara a nan, ya zama shine darasin mu insha Allah na ƙarshe kafin Ramadan. Bayan watan Ramadan ma ci gaba da wani littafi na Iziya akan wannan fasali, sai a sa mana alama. Yawa, a rubuta alama yadda ba sai mun sake tambaya ina ne za mu tashi ba insha Allah. Saboda zuwan Ramadan, yan darussan da za mu yi kwanan nan za su yi zama suna da alaka da wannan wata mai albarka insha Allah. Mun san wata ne wanda sau ɗaya yake zuwa a shekara. Matsalolin da sau ɗaya suke zuwa ko a shekara suna buƙatar ko mun ji su bara mu maimaita jinsu, saboda jinsu yau bana ɗin zai tuna mana yadda za mu yi amfani da su insha Allah. Lokacin ya zo za mu yi magana akan waɗannan al'amura. Da fatan Allah maɗauki ya ƙara taimakon mu, ba mu ikhlasi cikin abin da muke faɗi da kuma ba mu ikon aiki da abin da muke faɗi. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.